Assalamu alaikum, kuna sauraron mun Qibla FM. Muna fata maganan ga mu yi shi, yana da very important. Sheikh Anas Tawfik, maganan da ya yi game da National Chief Imam, wasu ransu yi bata, ya zo ya janye maganan nan, ya ba da haƙuri. Wasu suka ce wai ha a bai ba da haƙuri ba. To za mu zo mu tofa albarkacin bakin mu yanzu na duk da kake sauraron mun Qibla FM. Let's go mu have a discussion. Sheikh Anas Tawfik wato bawan Allah ne da yake yana da a little different, yana da ma'ana fahimtar da mutane suke mishi iri biyu ne. Wani na yana kallon shi malami ne, mutumin kirki, yana yin saboda Allah. Wani kuma na yana kallon Sheikh Anas Tawfik kamar wani controversial figure ne, mutum ne da yake yana tunan fada da wato karatun shi, kowa da fahimtar shi. To ya yi magana, yi amfani da wasu kalmomi a lokacin da yake respond to wani abun da aka ji bakin shugaban musulmai na ƙasar Ghana, a Sheikh Dr. Osman Nuhu Sharubutu. To bayan mutane sun nuna bacin rai, Sheikh Anas Tawfik ya fito ya zo ya ce gaske na Allah ya yi amfani da wasu kalmomin da yake bai kamata ba, ya janye wannan kalaman nan. Amma ya ce ɓangaren karatu yana saye inda yake saye, amma kalmomin da ya sa mutane suka yi hushi ya janye wannan wurin nan. To nan wasu suka ce wai bai ba da haƙuri ba. Ya manan maganan nan? Duk wanda yake ya ji abin da ya fada, kalman da yake shi ya ce bai fada suna ba, amma anya an gane kamar da Chief Imam yake, kuma kowa san yanda ake girmama Chief Imam. Sheikh Anas da kanshi Chief Imam yana nan matsayin kakan shi ne, isa dole shi kuma ya girmama shi. Ina da imani yana girmama shi, ko da yake wani lokacin ka confuse domin yanda yake sake karatutukan shi, amma dai ina da imani ya san wane ne Chief Imam, ya sani. Mu move forward. To kalmomin da ya ba mu maimaita magana nan domin mu ba mu so wannan kalmomin nan. Chief Imam very wonderful person ne da yake yana da kind, kuma kakan kowane, yana so musulmai kowane ɓangare. Sheikh Anas kuma yana nan ɓangare na Ahlus Sunna wal Jama'a, ɓangaren shi kenan. To amma me yasa wasu suka ki karɓan wato ban haƙuri da Sheikh Anas Tawfik yayi? Nan ne magana yake, wasu suka ce wai bai ba da haƙuri ba. To ni a fahimta na ya ba da haƙuri kan kalmomin da ya yi game da Chief Imam wanda ya sa mutane ransu yi bata. Shi da kanshi ya yi nadama, ya gan kaman mistake ne amfani da wannan kalmomin, shi ya janye. Ni na ji, ni gaskiya na ji ya janye, kuma yanda ya janye yana da kyau haka nan. Mutum ka yi wani ran mutane bata, ka yi ka nuna kaman kai kuma ka san ya kamata, kai kuma ka set example, sai ka ba da haƙuri. Ya yi wannan ban hakurin da yin kuma ina da imani National Chief Imam of Ghana, Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, ya karɓi wannan ban hakurin nan. Shi wannan bawan Allah Sheikh Usman Nuhu Sharubutu bai da wani difficult, ya karɓi. Amma waɗanda suka ki karɓan nan wasu mutane guda biyu ne, wasu ne da yake ransu na ɓaci har yanzu, amma akwai wasu kuma siyasa suke bugawa, politics ne. Sheikh Anas Tawfik, kamar da na fada, akwai wanda yake ba su tare da shi ta wurin fahimta karatutukan shi suna da bambanci, amma akwai wasu kuma na nan da yake suna nan tare da shi. To in ka ga an fito ana jayayya kan irin wanga magana, ka duba mai shi wanda ke jayayyan nan wani ɓangare yake. Sheikh Anas yana da wasu mutane cikin Ahlus Sunna wal Jama'an guda-guda wanda ba su tare da shi cikin karatu ko fahimta, su kuma ba su tare da shi. Yana da wasu kuma waje Ahlus Sunna wal Jama'a cikin Tijaniya, Shi'a da sauransu da ba su tare da shi wurin fahimta. Shi yasa ka gan kamar ya samu responses wurin mutane daban-daban, reaction daban-daban. Amma mutum ka buɗe idanunka da kyau, ka buɗe kunnuwanka, ka auna yadda ake bace responses da. Ni ya kan ga independent person, ni independent ne. Na ga wasu mutane na nan da suke ba Sheikh Anas Tawfik suna wato wulga mishi martani. Wannan mutane na gaskiya ina shakkan abin da ya sa suke yi. Wani na nan ka ga shi ma ya fito Shi ya zo ce maka shi kuma Ahli Sunna wal Jama'a ne, amma abin da Sheikh Anas ya yin ga kaza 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 ba sunna bane, bai yadda da wannan abin ba. Okay, nice. Amma wasu mutanen nan, tambayan shine, wannan shine farkon da suka taba ji Sheikh Anas ya faɗa wani abu da yake kuskure ne? Shine farko ko dai a'a? To inda ba shine farko ba, mutumin da ya fito, malamin da ya fito ce shi kuma Ahalu Sunna wal Jama'a ne, shi kaga ya zo na yi kaman shi kuma abin ya dame shi, kai careful da shi. Domin inda ya taba jin Sheikh Anas Tawfik ya yi wani magana jiya wanda bai kamata ba, je ka yi bincike jiyan nan, mai shin malamin ya fito ya zo ya nuna ɓacin rai kan wannan magana da Sheikh Anas ya yi ko a'a? Inda bai yi na jiya ba, bai yi na shekaran jiya ba, to wannan da ya fito ga siyasa na cikin abin da ya sa mai shi ya fito. In kai bincike ka gane siyasa ne. Domin inda ka kasance kai kana magana ne duk lokacin da kaga an kalman da bai kamata ba cikin karatu, ya kamata a same recordinka kana yawan nuna bacin ranka. Amma dai ba same ka hakan nan ba, she wannan case na Sheikh Osman Nuhu Sharubutu ka tuma ciki, to ka gan ka nuna alamar munafunci, picking and choosing kenan. Eh, irin mu aka ba ka beat mu da wannan abin nan. To Sheikh Anas Tawfik, gaskiya na Allah ya ba da haƙuri. Waɗanda suka ce bai ba da hakurin ba, su kuma suna da nasu fahimta. Amma dai ni kaliman da ya yi, ya ce ya janye, yana ba Chief Imam haƙuri. To amma akwai wasu kuma na nan, abin da na lura suke buƙata wurin Sheikh Anas nan wani abu daban ne, kuma abin da ya yi difficult shi ne ya ajiye fahimtan shi ya kama fahimtansu. To wannan na it's impossible. Ka duba fa, domin ya ce wa ɓangaren karatun da yana wurin dindindin, amma kalman da ya yi amfani da shi da ya ba ta ma jama'a rai da kuma aka ga munin shi, gaskiya wannan ya janye. To a kalman nan ne, kalmomin da ya yi nan shi ne matsalan nan. To shi kuma ya ce ya yi laifi, ko da yake ya ce bai fada sunan Chief Imam ba, amma wanda ke bi, mutanen da ke bibiyar lamarin sun yi sun gane kamar da shi yake. Shi kuma bai ja ba, ya ba shi haƙuri, ya nemi gafara, ya ba shi haƙuri, ya nemi gafara. Amma in kai mutumin Shi'a ne ko Tijaniya ne, sai wannan abin bai sheka ba, sai ka ce a'a, bai ba da haƙuri ba, bai mana abin da kila kake neman nan, karatun da yake sai kai da fahimtar shi ne ya bari wannan abin nan sukunau. Wasu na nan lokacin za su gan kaman ya ba da haƙuri, which is impossible, ba zai yiwuwa ba, bai impossible. In ka zo da irin wannan approach, bi ma'ana a kalmomin nan ka ɓoye bayan kalmomin nan ne da ya yin nan, kake cewa kamar yayi kaza yi kaza, ma ka ɓoye bayan shi ne. In ba ka ɓoye bayan shi ba, gashi ya ba da haƙuri, kuma kan video ya ba da haƙuri karara, duk mai da kunni duka ka ji ka ya ba da haƙuri, case closed. Chief Imam, in ka tafi wurin shi yanzu nan ka ce mishi kaman Sheikh Anas Tawfik ya ba da haƙuri kaza kaza, shin ka karɓi hakurin? Ka ji da kunninka ya ce maka ba matsala, ya karɓi wannan ban hakurin nan. A can nan ya kare. To su wa ke jan maganan nan? Wa'annan mutanen da yake suna siyasa da shadin nan, su kowane ɓangare kana samun su, suna pick and choose ne. Zaka ga wani ya fito ba da billahi minash shaitani rajina, ka ce sunan shi Sheikh kaza kaza, ya zo ya ba Sheikh Anas shawara, ya yi maganganu maganganu. A'a, amma ka duba wanda ke video yake ba Sheikh Anas shawaran nan, yana nan shekaru da shekaru kan Facebook, kan YouTube, kan wanga, bai taba jin Sheikh Anas ya yi tuntubin harshe ko ya faɗa wani kalmomi da bai su dace ba. Farkon ji kenan. In dai mai shi ya taba ji ne, to me yasa wannan mai shi ya shigo ciki? Na jiya nan ba magana ba ne, na shekarun jiya nan ba magana ba ne. A'a, wannan ya gano Chief Imam, shi yasa in kai ka fito kai wani akan ga ka gane abin nan, shugaban musulman ƙasar Ghana kenan. Shi yasa wani anya ne da yake ka achieve wasu goals da shi. To wannan mutanen na suna da very selfish, very very selfish. Sa'an nan kuma waɗanda suke zagin mahaifin Sheikh Anas Tawfik, wato Sheikh Tawfik, Allah jikin shi, waɗanda suke zagin shi, suke ci mishi mutunci, sine mishi da abubuwan.
Wannan mutane kuma sun hushi ne da kalmomin da ya fadan, domin kalmomin nan. To Allah ya baku haƙuri. Amma kai da ka je ka sine ma baban shi, ka zage shi, ka ci ma baban shi mutunci wanda yake ya koma gidan gaskiya, ka zo ka gaya muna lada nawa ke rubuta maka, lada nawa mala'ikun Allah ke rubuta maka duk lokacin da ka ci mutuncin Sheikh Tawfik, Allah ya mishi rahma. Lada nawa ake rubuta maka? Shi ne abin da muke nema kawai. Inda ka gwada ladan da ke cikin yi wannan aikin nan, to mu duka mun shiga yi. Domin wani lokaci ni ban understand, ban gane tunanin mutane. Me shi ka ga shi da wani suka samu matsala, sai ka ga ya bi wani bawan Allah da yake ya koma Darussalam, ya ta zagin shi, ya ta sine mishi, ya ta ci mishi mutunci. Wannan na ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. In kana da wani beef da wani, ka saya kan me shi, ku yi magana, ka faɗi ya faɗi, ka kawo littafi ya kawo naci, ka yi magana yanda yake, ku gwada kamar ku binuka ku mazaje ne. Amma bin bayan Allah da suka bar duniya da ci musu mutunci da zage-zage bai dace ba, bai kamata ba, bai kamata ba. Wani lokacin ka ce ka yi hushi ne, amma da kai hushi da ya zo ya gan kuskuren shi, Sheikh Anas Tawfik ya janye, ai ya kamata ka kuma ka san kaman kalmar na shi da kanshi ya yi nadama, ya janye. Amma wasu sun kiya, sun kiya. Akwai abubuwa da yawan da yake Sheikh Anas zai yi faɗi cikin karatu wanda yake baka ra'ayi da wannan abin nan, which is okay, baka ra'ayi da shi. Amma in ya zo wurin mutum ya yi kuskure, ya ce ya janye, ya gan kuskuren shi, ba wani cin mutunci ciki, it's over. Sai da kai musulmi ne da yake ba ka san yafuwa ba, kai ne za ka ce kama no, ba ruwanka, ba ruwanka. Sheikh Tawfik da ya rasu ga wannan abin ga da ya faru da ake zagin shi, ake ci mishi mutunci, tsakani da Allah lada nawa ke ciki? I don't understand. A ni ban gane ba, abin yana ban mamaki, yana ban mamaki. Ba wani laifi kai da Sheikh Anas ku samu sabanin kan wani karatu ko wani fahimta, ba laifi cikin wannan abin nan. She ku bubbuga ka sake sake, namiji ne kai kuma namiji ne. Amma iyayen da suka rasu da irin wanga ana wani abu sai an fara zagin su, ana sine musu, lada nawa ke ciki? Ina neman answer. Dazu da muka soma magana mun samu wani wato network ya yi wani, ya ba mu wani difficulties kadan. Akwai wani malami Sheikh Awal ya rubuta wani comment to Qibla FM, ya ce wai Sheikh Anas bai ban haƙuri ba. To shi Sheikh Awal, ina so ka zo ka gaya muna me ya yi inda bai ba da haƙuri ba, ya kake kira abin da ya yi nan? Domin nan wurin na ni da ka mun disagree, mun disagree. Ni dai karara abin da na ji, na gan video gashi an turo muna yana magana, tsakani da Allah ka gan kaman ya yi nadama kalman da ya use akan National Chief Imam, ya yi nadama. Duk wanda ka ce bai yi nadama ba ko kuwa bai ban haƙuri ba, akwai abin da kake nema, ba batun Chief Imam nan ba ne. Simple, akwai abin da kake nema kenan. Domin in da ya batun Chief Imam nan ne, ya gane kuskuren shi, ya janye wannan kalamai nan, sai ka ce ba ka karɓar wannan. Bi ma'ana ka kana gan kaman maybe ya kamata ya ajiye karatun shi duka da fahimtar shi kenan, sannan ka ce ya yaki, ya yi nadama. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Eh, akwai wasu principle na nan da yake mutum kana siye kan wannan principle na, amma inda kai kuskure da abin da yake ba shi in line da abin da kake yi, kana ka ba da haƙuri, amma sauran karatu da fahimtanka kana riƙe wannan ne. Harshe dai ka change position, wato through wato research, kana research ka change position, amma ba kai ka doki wannan issue ga ka ce kaman wai dole she ya janye wato akidan shi ko fahimtar shi. Wasu sun ce ba batu akidan shi ko fahimtar shi suke yi ba, amma da ka bibiya abin nan, wasu shi kawai ne zai sa su samu wato zaman lafiya tsakanin su da Sheikh Anas, ya sake wannan abin nan, which is impossible. Kai ya ce ka sake naka yanzu nan, kuma kai kuma naka aiki ne baka sakewa. Shi yasa ya ce ta ɓangaren karatu yana siye dindindin. Ta wannan nan ba girman kai ba ne, ba reni ba ne, principle ne ta ɓangaren karatu.
In malami kamar da ce shi Sheikh Anas, wai ta ɓangaren karatu da fahimtar nan yana saye kan fahimtar shi nan dindindin, ba inda zai je shiga. Ina gana kamar principle na yana tare da shi, amma kalmomin nan da ya zo da maganan nan, wurin nan da ya ce ya kuskure, da kanshi ya gane, da kanshi ya gane. Shi yasa with that ne ya kamata wato case in ya close. Chief Imam ya accept ban hakurin da ya yi, amma sabanin karatun nan dai sun ci gaba suna samu, eh, sun ci gaba suna samu. Ina so kafin, domin sauran muna wani minti 15, ina so mu samu Sheikh Awal. Sheikh Awal ya zo ya gaya muna, ya ce wai bai ba da haƙuri ba, me ya yi yanzu? Me ake kira abin da ya yi nan? Me ake kira abin da ya yi nan Sheikh Anas ya yi? Abin ma haƙuri ne, ya ba da haƙuri. Kuma yadda ya ba da haƙuri nan kuma yana make sense, ya nuna kamar kalmomin da ya amfani da shi nan bai kamata ba, bai kamata ya yi amfani da wannan kalmomin ba. Da mutum ya gane irin wannan abin nan, that's it, shikenan. In mutum ya gane wannan abin nan, shikenan. Amma kagan kaman wasu sha sam ya za nuna girman kai ne, bi ma'ana kai kana gan kaman da ya zo ne ya kamata ya zo. Eh, Sheikh Awal, kamar Sheikh Awal na kan line, I think so. Ya kamata ya zo janye, ya sake akidan shi, shi ne ba haƙuri. Sheikh Anas Tawfik da ya rasu nan, ba abin da ya yi maka, ba wani laifin da ya maka. Ce sa sine sine da zagin shi na ba lada ciki fa. Haka kuma sauran marigayen da suka tafi. Me shi kana wani abu da wani zamanin mun ga ka bi wani baba kakan da ya rasu 20 years ago or so, ka je kana zagi mai shi, kana sine mishi, kai kana gan da kake yi haka nan kawai shi Allah ya tada mai shi ce kamar to an sine maka, shi yasa kaza kaza. A ba haka Allah ke operate ba, ba haka yake abin shi ba. Shi yasa wani abu ne da yake ba lada cikin zagin baban Sheikh Anas Tawfik, ba lada cikin, ba musulunci ba ne. Kai da kace lada na cikin, ka zo ka gwada lada nawa ke ciki. In ka nuna adadin ladan na kowa ya yi wannan abin nan. Shi yasa ya kamata a shiga cikin lokacin da ka disagree da wani, ka saya kan karatun na ka nuna disagreement ka, ka nuna disagreement ka. Gashi nan Sheikh Awal da ya maganan nan, muna neman shi zo kare kanshi. Ya zan ce ya gudu ko kila ya gudu, kila ya gudu, domin inda ya ga mun ajiye direction maganan nan, bai ya zo kan Cable FM ya kare kanshi kan wannan maganan da muke yi. Bai yawa ya ba da haƙuri, ka ce wai bai ba da haƙuri ba, ya za nuna girman kai. Yasa ta ina girman kan ya fito baya ya ba da haƙuri nan? Maybe ban gane, ni ban gane ba ina girman kan ne ya fito. In mutum kana da fahimtanka na akida, sai shi yana da nashi, sai bai karɓi nakan nan ba, ba girman kai ba ne fa. Wannan ba girman kai ba ne, no. Wannan fahimtan shi ne, ya yarda da wannan fahimtan shi nan based on principle da kuma research. Kai kuma kana da naka, amma kana ga kama in ba domin girman kai ba, ya kamata fahimtar wani ne ya aje nashi gefe ya karɓi naka. It's impossible, bai yin haka nan, bai yin haka nan. Sheikh Awal wanda ke Ghana, wanda ka zo ka yi cewa ya za nuna girman kai na, muna neman ka yanzu na kan Cable FM. Saura muna 12 minutes, 12 minutes, minti 12. Ka zo ka tutufa, mu kuma mu tattattaba ka kadan, ka tattattabu kuma. Muna hope dai ana jin yadda ya kamata, domin wasu sun ce wasu sun samu wani network problem, sun samu wani matsala. Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, kakan wato musulmai Ghana baki ɗaya kenan, kai da wajen Ghana ma, Nigeria ko duk duniya ana girmama shi. Me yasa? Domin mutumin kirki ne kuma yana yafuwa. Mutumin kirki ne National Chief Imam, yana yafuwa kuma, amma ba masumi ba ne, ba masumi ba ne. Yana da inda shi kuma yake wato kuskure. Chief Imam na da shi, Yana da ɓangaren da shi kuma zai yi kuskure. Haka kuma saboda abin da ya sa Chief Imam yake da saurin yafuwa, domin shi da kanshi ya san shi kuma yana kuskure, ba dan shi kuma dan adam ne. To haka shi kuma yadda yake yafe wa mutanen, ya kuma shi kuma yana jin daɗin aka yafe mishi, don ba masu mi ba ne. Shi yasa kaka ga yake saurin yafi wannan, ya fahimci wannan karatun nan, ya fahimci, ya gane. To kai wanda kai ba ka fahimci abin ba, kai naka ne da ka samu saɓani da malami ka fara sine ba baban shi, ka sine mamman shi, ka sine ma kakan shi, kakannin shi, is wrong. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Gashi yanzu na har yanzu ga da muke magana, wani mutum da ya kasa zo ya gaya muna kamar lada na ciki. Kai kila gobe gobe ka kakan ya zo ya yi magana Sheikh Anas, Sheikh ga a disagree da shi, it's normal. Amma dai wani cin zage-zage da sine-sine nan da ake yi ma baban shi da ya rasu yi koma Darussalam, jama'a fa, ban taba tunawa wani lokaci zamanin manzala sallam inda manzala ya ce in ka samu saɓani da wani ka je ka zage baban shi ko umman shi da ta rasu ba. Ban taba ji ba. Musulunci bai taba koyar da mu wannan abin ba. Musulunci bai koyar da mu haka nan ba. Amma gashi nan nan ana ta yi, ana yi, abin ya yi so common, ana yi kowane lokaci. Wani na nan inda aka yi ma wani is okay, shi ya ji daɗi, amma in aka yi ma nashi ya kawo maka aya ce bai da kyau, ya kawo maka aya. Wani mutane kenan in aka ci ma iyayensu da suka tafi gidan gaskiya mutunci, aka sine musu, sun zo su kawo aya su ce bai dace ba. Amma su suka yi ma wani is alright. Kar ka zo ka ce kuma Sheikh Anas shi kuma ya taba ce ma wani kaza, domin two wrongs bai yin right. Two wrongs bai yin right. Shine abin da two wrongs na bai yin right. Shi yasa wannan abin a gaskiya yana da bai daɗi ba. Abin ga bai daɗi ba. Muna hope Sheikh Anas Tawfiq a kurin da ya bayar nan ya zama wani abu ne da yake zuwa gaba, ya kula sosai da wasu wato lafazin da ake ji in yana misali, domin ka use the wrong, in ka use, ka yi amfani da kalmomin da baka yi niyya ka yi amfani da su ba, shi ke bata karatun kan nan duka. Iza ba fahimtar ma karatun kan da ka yi nan as a whole ba fahimta. To ina ga shi Sheikh Anas da na san ya je wuri, ya je gan Chief Imam. Ya je gan Chief Imam 101, ya gan shi in person, ya ba shi haƙuri. I won't be surprised. Bai bani mamaki, domin gaskiya abin da ya yi fadan, kalman da ya amfani da shi bai kamata ba. Gaskiya na Allah bai kamata ba. Amma akwai wasu mutanen da yake munafukan malumma ne wannan mutane, wa'anda yake sun zo suna pretend kamar abin ya dame su, suna ba da nasiha da sauransu. Amma wannan mutane na karya suke yi, su kuma suna da wani agenda ne daban, wani abu ne daban. Wasu malumman nan na nan cikin Ahlu Sunna wal Jama'a da suke yi ma Sheikh Anas magana suna da wani agenda. Wasu malumma na nan cikin kaza su suna da agenda. Isa an bi bayan wannan abin gani da ya faru ne, kowa na so a ce shi mutumin kirki ne. Ka ga wani malami shi ma ya fito, a mu yan Ahlu Sunna wal Jama'a ba mu yadda, mu yan Ahlu Sunna wal Jama'a ba mu yadda da a ci mutunci wani ba, a yi maganar da bai kamata ba, ba mu yadda ba. Wani malami Ahlu Sunna ke magana, amma tambaye shi shekaru da shekaru na bai taba ji wani abun da Sheikh Anas Tawfiq ke faɗi ɗaya wanda ya shige mishi duhu yake kaman lafazin ya yi zafi ba, bai taba ji ba. To me yasa ya fito yanzu? Domin Chief Imam, ka gani in kai magana ka kuma ka shine, an ce kai wani ne mutumin kirki nawo, ka ga yadda ya zo tsaya yake gama Sheikh Anas gaskiya, to mutumin kirkin kenan. Aka wasu za su zata games ne. In kana so a ce kai mutumin kirki ne kan wani abu, kowane lokaci a ta gan kana Yin wannan abin da mutanen kirkin nan na yi, ba kana pick and choose wa abin ya gano su na kai magana ba all the time. Yasa Sheikh Anas ya mistake, ya accept responsibility, ya accept wannan responsibility na mistake da ya yi, kuma ya ce ba shi cikin sunna, kuma bai ya defend da aya koko da hadisi. Ube ya yi defend Sheikh Anas wai ba aya ba hadisi kan wannan maganar da yi, kalman da yi a kan wato a Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu. Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu ya yafi, wai ya yafi. Sheikh Anas ya nemi yafuwan shi, ya ce ya yafi. Shi Sheikh Anas ya ce ta ɓangaren karatu, inda sabanin karatu yake, wurin da yana nan tare da shi, ya ci gaba ya disagree wurin nan. Kuma nan ganga da ya ce ɓangaren karatu sun yi su disagree na, ya kamata mutane a gane wannan normal ne, ba wani laifi cikin wannan abin nan. Kuma in ka ce kaban in kai malami ne, ka ce kai da malam kaza sabanin fahimta da kuke da shi yana nan, kana fahimtar wani abu, kana fahimtar wani abu from the left, mai shi na fahimtar shi from the right, wannan ba laifi cikin, kuma ba girman kai ba ne. Amma kalmomin nan, lafazin nan da ya amfani da shi Sheikh Anas, wurin kuskure yake. Ya ce wai ya tuba, bai yi kuma. Muna fata Allah ya yafe mu dukanmu. Sheikh Anas kuma kare bari tuban nan ya zama tuba na 3 days ko na sati ɗaya fa. Haƙuri. Chief Imam mutumin kirki ne, bawan Allah, ba masu mi ba ne. In yayi karatu, in karatun nan bai fahimce ba ne, Sheikh Anas ya tuntube Chief Imam ya samu karin bayani, ya fahimce shi, sannan ya sassako sauran karatun da ke bakin shi. Ya yi better, ya yi best. Domin Sheikh Anas ya taba yi da wani mistake hakan ga kan zancen Justice Tanko. Justice Tanko yana Ghana, wani abu ya zo, Sheikh Anas sai sassake mishi maganganu kan mambar. Daga baya Sheikh Anas ya ba shi haƙuri, ya janye kalmomin nan, bai samu the right information ba. She ya je gan shi kuma suka ci sakwara. Excuse me, ba sani ba ko sun ci sakwara, amma sun gamu dai, alheri ya shiga tsakaninsu. To ka gani, yana da wannan record kaman yana ya apologize in the case of National Chief Imam, ya kuma ba da haƙuri, ya apologize. Muna hope zaman lafiyan nan kenan. Amma in aka disagree da karatu, a yi saboda Allah. Kuma in aka disagree, mutane su bar zuwa suna cewa girman kai ne. Ba girman kai ba ne, sabanin fahimtar karatu. Amma ka zage wani ko ka yi amfani da kalmar da bai kamata ba, she ka ki ba mai shi haƙuri, ta wannan ne shi ne girman kai. Amma nan kun ga Sheikh Anas ya ba da haƙuri, sai sa wannan maganan nan bai shigo ba. Amma kada ka ce ya shigo, ka bar ka kana da naka views yadda kake kallon abu. Zagin mahaifin Sheikh Anas Tawfiq ba musulunci ba ne. Zagin mahaifin shi, sine mishi mahaifin shi da ya tafi gidan gaskiya, ka zage shi, ka sine mishi, ka ci mishi mutunci. Fuad Umar ke tambayan ka kan Kibla FM, lada nawa ke cikin yin wannan abin nan? Ba Sheikh Anas Tawfiq kawai ba, kowane musulmin da ya bar duniya ya tafi, zage-zage wannan mutumin da sine-sine ma wannan mutumin ko wannan mace, lada nawa ke ciki? Sai ka zo da shi aya ko hadisi. In ka kawo, to mun ci aikin kirki ne. Amma in baka da ayan nan ko hadisin nan, in kai zafi saboda wani abu, ka control kanka, ka ajiye magana based on wato topic nan da abin da ake ciki. Ka fita laifin Allah, ka fita laifin Allah. Chief Imam ya yafe, kai yanzu me kake ciki? Ajandan kan nan ba shi musulmai suke kai ba, ba shi ake kai ba. Sheikh Anas, Sheikh Anas, ya kuri kare bari zama na 24 hours wannan wato apologies. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Suna na Fuad Omar. Ku log on kan wannan site. Shirinmu na jiya, a shekarar jiya, watanni da shekarun da suka wuce duka, ku search from A to Z, za ku same su wurin. Until the next presentation, peace.